An yi wa tsohuwar matar Adam A. Zango tambayar da ta fusata. Fati Muhammad ta haɗu da ibtila'i.
Ne jahilai.
To ai dama shi irin wannan lamarin ƙarshe kai zaka ji kunya.
Yau in zan ɗaga waya ina cikin matsala in kira Adamu in ce ma Adamu kaza kaza ne, wallahi tallahi jikin shi na rawa zai mun.
A'a.
Mutunci a idansa zai mun. Yan bura uba kawai kuna zaune kawai social media in-laws.
Tsohuwar matar Adam A. Zango wadda ya fara aura a rayuwarsa mai suna Amina Hassan Uba ta fusata har da kutuntuma ashar akan wata tambaya da wani ya mata a cikin shirin kai tsaye da ake gabatarwa a TikTok, wato live program. Amina dai kamar yadda aka sani ita ce matar da Adam A. Zango ya fara aura a rayuwarsa, wadda ta haifa masa ɗansa na farko mai suna Aliyu Haidar, daga bisani kuma ƙaddara ta zo ta raba shi da ita. Tun dai kusan lokacin da Adam A. Zango ya saki matarsa ta shida a cikin jerin matan da ya aura mai suna Safiya Chalawa, hankalin mutane da dama ya koma kan matar shi ta farko wato Amina, inda ake tunanin zai iya mayar da ita a matsayin matarsa tunda har akwai ɗa a tsakaninsu kuma ya girma. Domin ba a daɗe ba ma Adam A. Zango ya wallafa hotunan Haidar ɗin akan shafukansa na sadarwa, inda yake taya ɗan nasa murna ta cika shekara 15 da haihuwa. Amina dai ta haɗu da Adam A. Zango ne a cikin masana'antar Kannywood har suka fara soyayya kuma suka yi aure. Tun kafin auren ta ɗan yi fina-finai a masana'antar. Sai dai kuma bayan mutuwar aurenta da Adam A. Zango sai ta yi ɓatan dabo, aka neme ta aka rasa. Kwatsam kuma ana cikin haka sai aka ganta ta bayyana a cikin shiri mai dogon zango na Gidan Danja, wanda hakan ya nuna cewa Ungulu ta dawo gidanta na tsamiya, wato ta dawo harkar fim ruwa tsindim. Ita kanta Amina tun daga lokacin da Adam A. Zango ya saki matarsa ta ƙarshen nan take yawan magana a kansa, kuma an ce alamar soyayya shine yawan ambato, wato duk abin da kake yawan ambatarsa alama ce ta kana ƙaunarsa. Don haka da alama ita ma Amina tana da sha'awar komawa gidan tsohon mijin nata wato Adam A. Zango. Yanzu ma dai bari ku ji abin da take faɗa akan Adam A. Zangon a cikin wani shirin kai tsaye da aka yi a TikTok wato live program.
Ke ci abin da fito da ni gidan mijina. Da yau akwai sauran aure tsakana da Adamu, wallahi ba wanda ya kai shi murnan. Kai kila ma da ina ma zai aure auren, ina ma zai aure auren. Kai malam, kai kai.
Ai mutane ba za su sani ba.
Kake yi kalle ni nan.
Mutane ba za su.
To suna ma haukan ma ni in sa gani da inda Adamu ma suka ga yanda muke mutunta juna ma sai ka ji masu zage-zagen ma sai su ji kunya. Su ne jahilai.
To ai dama shi irin wannan lamarin ƙarshe kai zaka ji kunya.
Kira Adamu in ce ma Adamu kaza kaza ne, wallahi tallahi jikin shi na rawa zai mun.
A'a.
Mutunci a idansa zai mun. Yan bura uba kawai kuna zaune kawai social media in-laws kuna zaune kuna nan da guntun matsalar ku. Matsala ta ci ku, kuna nan kuna cikin matsalar ku. Kai Allah na tuba mama Haida da ta wulaƙanta Alhaji Allah da na wulaƙanta tuntuni.
Ga yanzu wait, yanzu son waye?
Kullum sai dai ka gani Ba dai ka ci bayana ba.
Bin Malik. Bin Malik. Bin Malik kake bai kamata kai wannan ma magana ba.
ka gani Gobe in ka gani wallahi na fi yau. Haka nake sai
Yau, a yan comment section. Suna bora uba.
Muna nan wallahi tallahi muna nan. Wanda nan ga muku. Wata rana ma Haidar zan sa a live duk shi zai ba irin wannan mutanen ansa. Wallahi shi zan sa a live. Duk irin wannan question wallahi shi zai ba ku ansa. Dan ni ina da mai bada ansa wallahi. Inda na yi bura uba kenan. Kan na mun magana ina da wanda in ba sai na bashi order ba. Zan ce karanta Haidar bashi wannan kai in kaga dama rubuta da Larabci. Allah ya bani hafizi wallahi. Allah ya ban hafizi. Sai haƙuri.
To kuma sai ki ga kin yi magana, sai ki ga ya zo yayi magana ta ilimi wanda mutum da gemu da komi da kasumba da furfura da cika baya da juyawa bai kasa ba da ansa.
To bayan wannan shirin kai tsayen da Amina ta yi kuma kun ji abubuwan da ta faɗa a ciki. Ta kuma yin wani sabon shirin kai tsayen wanda shi kuma a cikinsa ta fayyace duk abin da ke cikin zuciyarta akan Adam A. Zango, sannan kuma ta bayyana yadda take shauƙi akan komawa gidansa. Yanzu kuma bari ku ga Amina wanda zai ƙara sa ku tabbatar cewa tana da buri da kuma shauƙi na komawa gidan tsohon mijin nata wato Adam A. Zango. Bari ku ji abin da take faɗa.
Ina irin ka gane? Irin excellency ina irin zan koma gidan Adamun nan ka gane? Kutumar uba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Excellency.
Watan kayan da zan sa ba a Dubai zan yi ordering ɗinta ba. A America
Da Allah 'yan sikirin da ku matso mana.
A min ɗinki. A America zan je a min ɗinki, nake baka labari. Kana ji? In na je aka mun wata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na yi wata ɗaya ina gyaran jiki, Alhaji. Sai na yi wata ɗaya ina gyaran Kaya na kuwa sai ta daga America kaya ta za ta zo.
Wallahu galiba ala amrihi.
Takalmi na kuwa, Allah, inna lillahi.
To wannan dai kenan. A wani labarin namu kuma, tsohuwar jaruma Fati Muhammad ta gamu da ibtila'i na 'yan damfara, inda suka ɗora ta akan keken ɓera suka kwashe mata dukiya. 'Yan damfaran dai sun shigo Fati Muhammad ne da sunan cewa su malamai ne, kuma za su bata magani ingantacce na magauta, wato makiya. Daga nan suka ɗora ta a hanya, suka samu suka yi awon gaba da dalleliyar motar ta. Wani abin mamaki kuma shine da ɗan uwan Fati Muhammad ɗin mai suna Suleiman Kyawa aka haɗa baki aka sille Fati Muhammad ɗin, abin dai abin Allah wadai. Yanda abin kuma ya faru shine shi Suleiman Kyawa a matsayinsa na ɗan uwan Fati Muhammad ya je har gida ya same ta, inda kai tsaye ya gaya mata cewa tana cikin wani hali, tana cikin gagarumar matsala, amma zai haɗa ta da wani abokinsa babban malami ne zai taimake ta. Suleiman Kyawa ya ƙara gaya Fati Muhammad cewa makiya sun sako ta a gaba suna jifanta ta ko'ina, har ya mata dabara cewa ai dama ba abin mamaki bane mace irin ta ai dole ta samu makiya, amma dai kar ta damu, abokinsa hamshakin malami ne kuma zai taimake ta. Daga nan ɗan uwan Fati Muhammad ɗin wato Suleiman Kyawa ya ɗaga waya ya kira abokin nasa mai suna Malam Isa, wato malamin da zai taimaki Fati Muhammad ɗin. To bayan wannan saƙo ya isa ga kunnen akaramakallahu Malam Isa, sai Suleiman Kyawa ya gaya wa abokin nasa wato Malam Isa cewa dan Allah ga 'yar uwarsa nan ya taimake ta, makiya sun sako ta a gaba sun hana ta sakat. Daga nan akaramakallahu Malam Isa ya aiko Fati Muhammad rubutu da wasu magunguna waɗanda za ta dinga sha da kuma waɗanda za ta dinga yin hayaƙi tana bulbule gidanta da kuma ɗakinta. A cewar Fati Muhammad, bayan ta yi amfani da magungunan kamar yadda akaramakallahu Malam Isa ya umarce ta, kwatsam sai ta nemi hankalinta ta rasa, wato sai hankalinta ya gushe a tare da ita, bata san inda kanta yake ba. Washe gari kuma sai ɗan uwan nata wato Suleiman Kyawa ya ɗauki motar ta ya ƙara gaba, wato ya tsere da ita. To daga ƙarshe dai shi da Suleiman Kyawa ya gudu, amma 'yan sanda sun yi nasarar cafke akaramakallahu Malam Isa. Malam Isa da ya sha damƙa ya ce wallahi shi ba malami ba ne, sunan shi ma Muhammad Sani ba Malam Isa ba. Tsohuwar jarumar wato Fati Muhammad a cikin hirarta da gidan rediyon Dala FM da ke jihar Kano ta bayyana cewa har yanzu 'yan sanda suna ci gaba da neman ɗan uwan nata wato Suleiman Kyawa, domin kuwa an neme shi sama ko ƙasa an rasa. Wato da zarar an kama Suleiman Kyawa za a tattara su tare da shi da aka rama kallahu Malam Isa a kai su gaban kuliyaman ta sabo domin su girba abin da suka shuka. Ga dai sautin muryar Fati Muhammad ɗin akan wannan al'amari kamar yadda muka ɗauko daga shafin TikTok na gidan rediyon Dala FM Kano.
To abin da ya faru shine shi dai Suleiman Kyawa ya zo ya same ni a gida yake ce da ni, 'yar uwa, gaskiya kina cikin wani hali, amma zan haɗa ki da wani abokina malami ne sosai zai taimake ki dan ana yawan jifan ki, kin san ba za ki zauna haka ba. Na ce mishi to. Sai ya kira nan abokina shi ya gaya mishi sunan shi wai Malam Isa, ya gaggaya mishi ga wata 'yar uwata da Allah ga abin da ke damunta a taimake ta. Sai ya ce to. Ya aiko min da rubutu da magunguna, ni kuma yanda ya bani umarni ya ce ga yanda zan yi, zan sha, zan yi turare, duk abin da ya ce dai na yi, na yi kuma a ranar. Bayan na yi sai hankali na ya gushe. Daga nan shi kuma Suleiman Kyawa din washe gari sai gudan min da motata. To yanzu halin da ake ciki, su 'yan sanda sun yi nasarar kama shi wannan Malam Isa wanda aboki ne ga Suleiman Kyawa wanda aka haɗa baki da shi aka gudan min da motata. Yanzu haka kuma su 'yan sanda suna nan suna ci gaba da neman shi Suleiman Kyawa ɗin. Kuma insha Allah Allah zai ba mu nasarar kama shi. Sannan kuma da aka kama shi shi Malam Isa a gaban 'yan sanda sai ya ce shi ba sunan shi Malam Isa ba, sunan shi Muhammad Sani. Sai na mamaki, Bugu da ƙari kuma wai ashe ba ma malami ba ne. To gaskiya shawarar da zan ba 'yan uwana mata, musamman na masana'antar Kannywood, na farko dai zan ba mu shawara gaba ɗaya da akan su ji tsoron lokaci ɗaya daga ganin mutum su ɗauki yadda su bashi. Yanzu dai ga abin da ya faru da ni. Idan ka ga mutum a rayuwa, kar ka sake mishi ko kuma ya ce zai baka wani abu na taimako kai amfani da shi, gaskiya a ƙarshe abin ba zai yi kyau ba. To shawarar da nake ba mu kenan, mu kiyaye, Allah Ubangiji kuma ya kare mu, su kuma masu yi Allah ya tona musu asiri a
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.